Raba nau'ukan tallafi daban-daban ga al'umma, musamman lokutan da ake fuskantar muhimman bukukuwa, al'ada ce sananna ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, tsawon shekaru. A wannan karon ma bata canza ba, kasancewar ana fuskantar watan azumin Ramadan na wannan shekara. Tsohon gwamnan ya tanadi tirela 172 ta kayan abinci daban-daban don rabawa ga ɗimbin al'ummar musulmi da ke jihar nan, da manufar ba su damar gudanar da wannan muhimmiyar ibada ta azumi cikin sa'ida. Kayan abincin dai sun ƙunshi tirela 50 ta shinkafa, da tirela 50 ta gero, da tirela 50 ta masara, kazalika da tirela 22 ta suga. Alhaji Abdulaziz Yari, wanda Sanata Kabiru Garba Marafa ya wakilta, shi dai ne ya kaddamar da raba wannan tallafi a wani kwarekwarar biki da aka gudanar a nan Gusau. Sanata Marafa ya yi bayanin cewar an ware tirela 105 na waɗannan kayayyakin abinci don rabawa ga magoya bayan siyasar tsohon gwamnan da mukarrabansa, yayin da aka ware tirela 47 don rabawa ga 'yan gudun hijira, su kuma marayu aka ware musu tirela 11.
Bana mai girma tsohon gwamna ya ƙara bajinta fiye da abin da ya yi shekarar ta gabata. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayin a madadin mai girma jagoran wannan tafiya tamu, Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, ina kaddamar da kayan tallafi na azumi na wannan shekara, tirela 172. Tirela 172. Wannan sun hada da tirelar shinkafa 50, tirelar masara 50, tirelar gero 50, tirelar suga 22. Magoya bayan wannan tafiya a tamu a ƙarƙashin jagoranta Abdulaziz Yari Abubakar, za ku amfana da tirela 105. Tirela 105 ita ce taku, magoya bayanmu a duk faɗin wannan jiha. Akwai tirela 11 wadda an ka keɓance saboda amfanin marayu. Marayu 5,000 za su amfana da wannan kaya. Za a raba su a groups, wata na mutum shidda shidda, har kashi 834. Kowane kashi ɗaya, watan kowane maraya guda shida zai amfana da buhun shinkafa ɗaya, buhun masara ɗaya, buhun gero ɗaya da buhun sukari ɗaya. Idan kuka haɗa wannan, shi ne zai ba da wannan tirela 11. Don haka nan akwai kwamiti na musamman wanda mai girma shugaban 'yan juyin juya hali, Honorable Lawal M Liman, zai gabatar da.
Girman shugaba ya yi la'akari da wannan, kuma ya ware tirela ɗaɗɗaya har tirela 47 ta shinkafa da gero da masara da sukari domin Allah saurara, a saurara, saurara. Domin tabbatar da adalci kuma da tabbatar muku da cewa wannan al'amari ba bugun lamba ba ne, ba bugun lamba ba ce. An kawo kwamiti na mutum 16 wanda ina kyauta tsammanin ko mai girman shugaba ya riga ya kaddamar da shi ko zai kaddamar da wannan kwamiti. Amma saboda a gwada muku cewa da gaske ake son a yi abin nan, kuma Allah ake nufi da abin nan, ba a sanya wani ya yi ba sai shugaba ya yi nazari ya duba, aka samu wata ƙungiya ta wasu 'yan jihar Zamfara waɗanda mutane da yawa ba a cikin Zamfara ba, har a wajen Zamfara da ma duniya sun shaidi cewa waɗannan mutane suna kwatanta gaskiya. Ana kiran wannan ƙungiya Zamfara Circle. Zamfara Circle, ban san kowa a shugabanta ba, ban san kowa a cikinta ba, mai girma shugaba bai san kowa a cikinta ba. Wannan ina gaya muku magana ne da shi, amma mun dubi tarihin aikinsu a kafafe na duniya gaba ɗaya, mun ga cewa suna aiki domin a samarwa 'yan jihar Zamfara da suka shiga wannan ibtila'i, suna neman musu mafita. To sai shugaba ya ce ya damƙa wannan kaya ga wannan ƙungiya wadda bai san ko suwa a cikinta ba. Ni Kabiru ban san wa a ciki ba, Tafidan Ƙaura bai sani ba, Muktar bai sani ba, wataƙila wasu sun sani ba, mai girma ɗan azumi ma bai sani ba, ga kuma kwamanda na Bature na huce bai sani ba. Allah saurara. Wannan ƙungiya, dole ku saurara, domin ina son a ɗauki wannan. Wannan ƙungiya ita za ta shiga sako-sako ta raba wannan kaya. Abinda aikin wannan kwamiti shi kuma da za a kafa, domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce ku yi taimakekeniya ma junanku. To don haka nan shi wannan kwamitin zai sa ido ya duba ya gani ya wannan ƙungiya take gudanar da aikin nan. Idan ya ga wani abu, muna roƙa musu Allah ya ba su ikon isar da amana kamar yadda sun ka saba. Amma a matsayin su na 'yan adam, in wani abu ma ya so ya shiga, to wannan kwamiti zai gaya musu ba abin da an ka sa ku ba kenan. Ana son ku kai wuri kaza kamar yadda kun ka ce. Wannan a taƙaice idan aka haɗa shi ne zai ba ku wannan tirela 172, wanda da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a madadinku, a madadin shugaban wannan tafiya, na tsaye a gabanku, a madadin dukkan abokaina da muke nan tsaye, na ƙaddamar da wayannan kayayyaki kamar yadda ake gani. Ga ɗaya daga ga wasu daga cikin wayannan tireloli a jere a nan wurin. Mun ƙaddamar da su, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa daga gare mu, ya karɓa daga gare ku, ya sanya azumin da za mu yi ya zama karɓaɓɓe, kuma ya sanya wannan abu da an ka ba da ya kai ga hannun waɗanda suke buƙatar shi. Da fatan kuma Allah ya isan muna ga duk wanda ya yi mana zalunci a cikin wannan jiha tamu. Jalla! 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 To, Musamman in ba su kan gwamnati su hito da su, su kira mu, za mu zo za mu kai. Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Wanda suka san daɗin takin zamani a tara shi a ƙaddamar a kai ko rowa. Ɗan wani ɗan Zamfara, wanda muka san daɗin da muka rufe, ya ƙalubalanci duk wanda Allah, duk ɗan Najeriya, duk ɗan jihar Zamfara, wanda ya san lokacin government ɗin da ba ku ita ba da wani jiro a wani.
Shekarar da ta wuce ma mun zo nan a Gusau, ina ji ya kai shekara 3 haka mukan zo nan a harkokin siyasa a jihar Zamfara. Last year ya gayyace mu, mun zo ƙarƙashin shugabancin Umar Kareto da su Bala Saulawa da Ambassador Dauda da Architect Ibrahim Kabiru Ibrahim. Duk mun zo nan Zamfara, mun zo mun ga wannan abin alheri da shi tsohon gwamna Shehi ya yi, wanda a lokacin muna tsaye, ba wai an gaya mana ba, mun ƙirga trailer da ɗaya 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 131 wanda ya rabawa talakawa da magoya baya da masu buƙata. To abin mamaki a nan shine ganin cewa duk da dai cewa wasu bukatun ba su biya ba a game da harkokin siyasa, kuma bai fasa ba, ya sake gayyatar mu kuma muka zo, sai kuma na ga abin ma ya fi na bara. Don wannan karon jiya mun ƙirga dai trailer ɗaya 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 171 na kayan abinci, kama daga shinkafa, gero, masara da shiga. Wannan mun gani zahiri, kuma 'yan jarida shaidu ne, za ku gaya wa duniya. Don haka cewa nake, shi dai Abdulaziz Yari bai da abokin tarayya in dai siyasa ce a nan, ba ma Zamfara kawai ba, a arewa. Gashi gaskiya ina kira ga dukkanin 'yan siyasa su yi koyi da Abdulaziz Yari, saboda in ka je ƙasan Turawa akwai abin da ke kira social welfare package. Su Turawa suna da wannan, ana taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi don su rayu. In ka cire abinci a jikin mutum, to ba shi da bambanci da dabba. Duk faɗace-faɗace kake ji ake yi da wasu abubuwa da yara suke shaye-shaye, suke rashin hankali, ba wani abu ne, rashin abinci ne. Ina kira ga shugabanni da sarakuna da masu hannu da shuni da su fito, musamman irin wannan lokaci mai falala, lokacin azumi, inda mutane suke da bukatan abinci, a taimaka. Shi Abdulaziz Yari ladansa duniya da lahira zai samu. Duniya zai samu biyan bukatunsa ko ba jima ko ba daɗe, lahira kuma zai ga ladan abin da yi, insha Allah.
Ko kuma aka gaya muku, ni ɗan majalisa ne na tarayya tun daga 1979 nake National Assembly, House of Representatives a Lagos zuwa yau. Na ga siyasan jiya, na ga siyasan yau. To amma a cikin tafiyan siyasun nan da aka yi gaba ɗaya, ni ban taɓa ganin mutum ɗaya a matsayinsa na ɗan siyasa wanda ya kula da al'ummarsa irin Abdulaziz Yari babban gani ba. Saboda kuwa yau a Najeriya kaf, a yau gwamnoni masu ci kansu ba su isa su yi abin da Abdulaziz Yari ya yi a al'ummarsa ba. Al'umman Zamfara, ku gode wa Allah, ku gode wa Abdulaziz Yari. Kun yi masa, ya yi muku, kuma yana kan yi muku. Allah ya bar ku tare, Allah ya ba shi nisan kwana, Allah ya bar masa duk abin da yake na Allah ya sa kuma ya same shi a gobe kiyama. Shine dai babban abin da zan faɗa.
Me ya fi burge ka a salon siyasa ta Abdulaziz Yari?
Abdulaziz Yari, abin da ya fi burge ni mafi kurewa gaba ɗaya shine duk abin da ya bayar ɗin da na da wanda na gani da na yau, bai taɓa saka kafansa a wajen rabon kayan nan ba. Mutum ne ya bayar da kaya na kusan biliyan 3 kyauta, bai zo ya tsaya ba ya ce aje a bayar. To menene wanda ya wuce wannan, wanda zai maka, wanda zai bi fiye da haka? Fi sabilillahi, ko naira 100,000 ne ka aika mutum, ya kamata ka je ka bashi da hannunka kake ji, saboda ba za ka yi wanda zai kai ba. Ka fi son ka yi da kanka don wani ya gani. Shi bai yi don saboda wani ya gani ba, shi ya yi saboda Allah ya gani ne. Ya bayar kuma Allah ya sare. Ku je ku bayar, me za ku yi, ya za ku yi, shi ba ruwansa, shi ya riga ya bayar, kuma al'ummarsa ya bayarwa. Saboda haka wannan ya burge ni, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba.
A jawabinsa, Alhaji Muktar Shehu Koguna ya yaba wa magoya bayan siyasar tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar bisa jajircewa da haƙuri da suke yi a wannan tafarki, tare da kira gare su da kada su gajiya ta wannan ɓangaren. Ya yi amfani da wannan damar inda ya jajanta wa al'ummar jihar nan, musamman waɗanda matsalar tsaro da ake fama da ita ta shafa, tare da roƙon Allah da ya kawo ƙarshen wannan matsala a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Cikakken nasara da wannan zaɓe da ke zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan bikin sun zanta da manema labaran NTA.
Gaskiya taimakon da tsohon gwamna ya tsakani da Allah, mun gode, mun gode, kuma mun ji daɗi. Allah saka mai da alheri. Don ana samun shugabanni irin waɗannan mutane gaskiya, irin shi wanda ba makamin komi ya zo ya taimaka ma talakawa. Tsakani da Allah mun ji daɗi kuma mun gode wallahi. Allah saka mai da alheri. Ubangiji abin da yake buƙata Allah ba shi da alheri, kuma Allah ƙara ba mu zama lahiya, Allah ya taimaka mana.
Me kiran ka ga jami'an da aka dora ma cikin isar da wanga sako ga
To kuma gaskiya su ma tsakanin da Allah sun yi nasu ƙoƙari kware, don tsakanin da Allah tun da safe ko mu da muka zo mun ishe su suna bakin ƙoƙarin su ta halayya za su tura sakonnin ga jama'a talakawa su jiya. Rahotanni ga sunan ko ina mun ga an kakkama an ba da gudunmawa tsakani da Allah. Gaskiya mun gode muku tsakani da Allah, Allah saka muku da alheri.
Alhamdulillah, gaskiya sai dai mu yi godiya don ba mu san wani bawan Allah ba irin haka ga tarihi wanda ya haka gaskiya. Alhakika ya taimaka bisa ga lalurar da ake ce yanzu mutane wasu ba su da abinci, za a shiga azumi cikin hukuma da wahala, amma ya zo ya yi tunanin haka ya tallafa ma al'umma. Gaskiya dole mu yaba mashi, gode mashi, mu yi fatan Allah saka mai da alheri. Ya taimako ƙwarai wallahi.
Abin da zai zo ka ci iyaka Allah ya bashi jimriyar ci gaba da haka, don mutum Allah ya hore ma abu kuma ka yi don Allah kuma ka ci gaba da yi, wannan baiwa ne na Allah kuma son Allah ne daga Allah. Saboda haka ina fatan Allah ya taimake shi ci gaba da yi, su kuma talakawa da ya kawo don su su yi godiya akan wannan.
Wanga tsokaci na alheri da an ka yi, Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ka ba mu zaman lahiya a jihar Zamfara baki. Wanga ibtila'i da ya faru a Najeriya, Allah ka yi muna magani.
Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri. Allah shi ƙara tabbatar mana da nasara ga jagoranmu. Wannan alheri da ya yi daman ya saba. Ba yanzu ya fara ba, ya daɗe yana yi. Muna roƙon Allah duk inda alheri yake Allah ka kai shi gare shi. Allah ka tabbatar ma jagoran mu da nasarori, wanda kuma suka cuce shi Allah mun bar su da Allah. Allah marayun da yaka taimako, Allah Ubangiji ya saka mashi da mafificin alheri. Nasara tana tare da shi da izinin Allah duk inda yake, kuma yana tare da al'ummar jihar Zamfara, gabas, yamma, kudu da arewa. Alhamdulillah, Allah shi sa kowa koma gidansa lahiya.